أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله حق قدر مقدار العظيم، وبعد. ‘Yan uwa, barkanmu da shiga wannan wata, watan Zulhajji, wanda yake shine watan ƙarshe a cikin ƙirgan watannin Musulunci. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: "Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa samawati wal arda minha arba'atun hurum zalika ad-dinul qayyim." Watanni ƙirgaggu wurin Allah watanni 12 ne, a cikinsu akwai wata guda huɗu wayanda yake su ne masu alfarma. To a cikinsu akwai inda Sayyidina Aba Hurairah radiyallahu ta'ala anhu yake cewa, ya ce ya karɓo hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Inna zamana qad istadara yawma khalaqa Allahu samawati wal arda." Zamani fa ya juyo daga lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci sammai bakwai da kuma ƙasai bakwai. Wa inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa samawati wal arda minha arba'atun hurum. Mu sani watanni ƙirgaggu wurin Allah subhanahu wa ta'ala watanni 12 ne, a cikinsu akwai watanni guda huɗu wayanda yake su ne watanni masu alfarma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Salasatun mutawaliyatun, Zulqa'dati wa Zulhijja wal Muharram wa Rajab Mudar allazi baina Jumada wa Sha'ban." Watanni guda huɗu wanda yake masu alfarma su ne watannin Zulqa'ada da Zulhijja da kuma Almuharram da kuma Rajab Mudar, wanda yake shine tsakanin Sha'ban da Jumada Akhir. Na'am, to shi ainihin wayannan watannin su ne watanni masu alfarma. To wannan hadisin yana cikin Bukhari in ka duba kitabut tafsir, haka kuma Muslim ya rawaito shi, haka kuma Bazzar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa akwai watanni wayanda yake suna da alfarma wurin Allah subhanahu wataala. To shi ainihin wannan watan da muke ciki shine Zulqa'ada, wai afwan, Zulhijja, watan ƙarshe a cikin shekara na Musulunci. To in har aka zo lokacin da shekara zai juya, lokacin da juyawan shekara ya kai lokacin, akwai addu'o'in da ake yi ranar ƙarshen shekara. Akwai addu'o'in da ake yi, akwai nafilfilin da ya kamata a yi. A cikin addu'o'in ma har akwai inda malamai suke ruwaito a cewa ana karanta Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma ma amiltu min amalin fi sanati al-madiyati wa lam tardahu wa nasituhu wa lam tansahu wa halimta alai anni ma qudratika ala uqubati wa da'awtani ila tawbati ba'da jara'ati alayka. Allahumma inni astaghfiruka minhu faghfir li. Allahumma ma amiltu min amalin tardahu wa wa'adtani alayhi thawaba wal ghufran fataqabbalhu minni wa la taqta raja'i minka ya karim ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ta'ala ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wannan addu'an ana karanta shi kaman so uku. In har mutum ya karanta, ma'anan addu'an da mutum na neman gafara ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah, shekarar nan da ta wuce, shekarar nan da za ta wuce wanda muke ciki, irin abubuwan da na yi wanda yake baka yarda da su ba, Allah ka gafarta mu. Kuma abubuwan da ne wanda yake ka yarda da su, Allah ka karɓan mun, ka sa mun shi a cikin mizani. To malamai sun ce an rawaito cewa in mutum ya yi wannan addu'an, shaiɗan zai yi kuka, ya ihu, ya ce, "Na sa bawan Allah nan cikin abubuwa wanda yake ba kyau, ya saɓi Allah tsawon shekara guda. Duka yana saɓon Allah, ina sa shi cikin abubuwan da ba kyau, amma ga shi cikin ɗan lokaci takaitacce ya yi addu'a wanda yake ya rusa dukkan aikin da na yi." Shi yasa a ranar shaiɗan sai ya ta kuka, sai ya ta kuka, bai jin daɗi, saboda mutum ya yi addu'a da Allah zai gafarta mishi wannan zunuban da ya yi. Haka kuma akwai buƙatan in har shekarar Musulunci ya zagayo, ya kamata al'ummar Musulmi mu sanar da 'yan uwa, a faɗakar da mutane, sabida a san irin addu'o'in da ake yi, a san kuma irin abubuwan da ya kamata a yi na nafilfili. Musamman in har shekaran Turawa ya zagayo, muna celebrate New Year, har ana yin abubuwa na bukunkuna akan shekaran da yake ba ma namu ba ne, shekaran Turawa. To ina ga mu shekaran mu na Musulunci, Ina ganin ya kamata mu yi alfahari da ainihin shekararmu na musulunci, juyowan shekararmu. Ya kamata a sanar da mutane wannan. Sannan kuma za ka ga mutum ma ko da ma shi da kan shekarun shi ya zagayo, ma'ana ya samu birthday, za ka ga yana celebrate, yana zuwa abubuwa, yana kyautanni, yana to wannan kenan. Balantana kuma shekarar musulunci ya zagayo, ya kamata mu yi abubuwan da ya kamata, mu yi addu'o'i, mu nemi gafara ga wurin Allah subhanahu wa ta'ala akan abubuwan da muka yi cikin wannan shekara. Haka za ka ga kuma in har aka ce shekarar musulunci an shiga sabon shekara, shi ma akwai addu'o'in da ake yi, akwai nafilfilin da ake yi, shi ma ya kamata mutum ka yi saboda neman shekarar nan, Allah da na shiga, Allah ka kawo min sauƙin rayuwa, Allah ka sa in bi ka sau da ƙafa a cikin wannan shekaran da nake ciki, kuma Allah ka kiyaye daga dukkan wani sharri. Shi yasa akwai buƙatar mutum ya yi irin waɗannan addu'o'in. Haka kamar yadda muka faɗi, shekaran da ka fita ciki kai addu'a, shekaran da ka shiga ciki kai addu'a. Haka kuma akwai addu'o'in da ake yi kamar irin su ranar Ashura, akwai nafilfilin da ake yi, akwai ainihin azumi da ake yi ranar Ashura. Haka kuma ranar Safar, in har Safar, Laraban ƙarshen watan Safar, shi ma akwai addu'o'in da ake yi, akwai nafilfili, akwai rubutu-rubutun da ake yi, ma'ana Laraba gana kenan. To wayannan duka ya kamata mu riƙa sanar da al'ummarmu. Haka kuma irin ainihin Rajab, in Rajab ya shigo, shi ma akwai nafilfili, akwai addu'o'in da ake, musamman ma Lailatul Mi'raj, daren da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi Isra'i da Mi'raji, shi ma akwai addu'o'in da ake da nafilfili. Haka kuma in muka shiga nisfu Sha'ban, in Sha'ban ya raba biyu, shi ma akwai addu'o'in da ake yi, akwai nafilfili wanda ake yi, ya kamata dukan mu sanar da al'ummar mu. Haka kuma kamar Ramadan, shi ma akwai addu'o'in da ake kowane dare, kowane bayan sallah isha, akwai kuma nafilfilin da ake. Wayannan duka ya kamata mu sanar da al'ummar mu. Lokacin da ma mutum zai sha ruwa, akwai addu'an da ya kamata mutum ya yi. Lokacin da mutum zai yi buɗe baki, zai yi sahuru, duka akwai addu'o'in da ake yi. Haka kuma in muka shiga watan Zulhajji, shi kuma watan Zulhajji, shi kuma ainihin kwanuka 10 nan na watan Zulhajji, wanda har Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa layalin ashr, yake ainihin rantsuwa da kwanuka 10 na Zulhajji. Shi ma wayannan kwanukan akwai abubuwan da ya kamata mutum ya yi, akwai addu'o'i, akwai nafilfilin da ya kamata mutum ya yi saboda neman kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ko me yake yi, ko da yaushe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zikiri ne, manzo Allah yana addu'o'i. Ko da ma a ce ruwan sama ake yi, zaka ga akwai addu'an da manzo Allah ke karantawa. In iska ya tashi, akwai addu'an da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake karantawa. In zai shiga gida, akwai addu'an da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake karantawa. In zai fita daga gida, akwai addu'an da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake karantawa. In zai shiga masallaci, akwai addu'an da sallallahu alaihi wasallam yake karantawa. In zai fita daga masallaci, akwai addu'an da yake karanta sallallahu alaihi wasallam. In zai sa kaya, akwai addu'an da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake karantawa. Shi yasa kowane abin da ya faru a cikin musulunci akwai addu'o'in da ake yi, akwai nafilfilin da ake yi. Ya kamata mu ci gaba da sanar da al'ummarmu. Kuma in har Allah ya taimake mu, mutane suka yi, kaga kai ma ka gaya ma mutane suka yi, kaga kai ma kana da ladan wannan. To nike jin daga nan ne zan ce muku za mu taƙaita a nan. Shi yasa dai 'yan uwa dai har yanzu dai ku ci gaba da kallon mu akan Hausa Television, akan wannan channel namu. Kun iya kuma visiting mu kan ainihin website mu www.hausatelevision.com. Kun iya ku visiting mu kan YouTube, kan Twitter, kan Instagram, kan Facebook. Ku share, ku subscribe, ku like, ku yaɗa saboda 'yan uwa su amfana, mu amfana da juna. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.